Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bata san me yasa Abbas yake yi wa Tima haka ba. Bata sani ba ko shi ɗin ya riga ya gane Timan na son shi ne. Kai, Allah ya kiyaye, sam bata fatan haka ma ya kasance. Kallon Timan tayi ta ga yadda ta koma lokaci guda, duk da dama yau ɗin bata tashi da walwala sosai ba. Amma gara yanayinta na ɗazun fiye da na yanzu. Umma ma da ta lura da ita sai ta ce, hala yau ɗin ma sai da kuka yi faɗan kafin ya tafi. Ko don na ganki duk wata iri haka. Daidai shigowar su Hanna da suka dawo daga kasuwa yanzu, da sallamar su suka shigo. Hanna na shigowa ta tsaya turus ta ce, ya haka kuma don Allah? Wai har yanzu amarya bata shirya ba Umma, me yasa? Kai Umma, Umma, na waye wannan? Gaskiya ya haɗu. Ta karɓa tana ƙoƙarin gwada su a hannunta, ta saka bangles ta cire. Tana ƙoƙarin gwada zoben ne ta ce, don Allah Umma, na waye ne? Cikin zumuɗi take magana as if an ce mata nata ne. Na amarya ne, yayanta ya kawo mata. Umma na murmushi ta bawa Hanna amsar tambayar ta. Sai Hanna ta ce, wani yayan kuma Umma? Kar dai ya Abbas shi dai. In ji Umma a taƙaice. Kut, lallai ma yayan nan, to ni ina nawa? Kanta Umma ta dungure tare da faɗin, ƙaniyarki. Hanna, an ce miki na amarya ne, to ke ɗin amarya ce? Umma, to ai ni ma zan iya kwalliyar na ga. Ki jira shi to, in kin gan shi kwa gama diramar da shi. Ni kam bari na sha iska. Yaushe ma ya zo ne Umma, ba an ce ba zai samu damar zuwa ba? Ni ma ji ne an ce ya zo amma ban gan shi ba. Kin ga, ƙyale ni in shirya ‘yata, lokaci na ta tafiya. Har yanzu ba ta yi dressing ba. Umma ta yi magana tare da nufar hanyar bayin da ke cikin ɗakin Tima. Ta ce, Biba, yanzu kam sai kin ƙara haɗa mana wani ruwan ko don ina ga wannan ya gama yin sanyi. Da to Biban ta amsa tare da ajiye mayafinta, ita ma ta nufi bayin domin haɗa ruwan wankan. Hanna kuwa gurin Momi ta nufa da set ɗin ɗan kunnen ta ce, Momi, kin ga Abbas abin da ya yi ko? Tun kan ta ƙarasa Momi ta ce, rabu da shi, zai zo har gida ya same ni. Sai na ji dalilin da ya sa ya ware ki bai siyo miki naki ba ke ma. Daga Momi ta juya gurin Tima tana kallon ta ce, maza ki hanzari ki shirin wankan to, gashi za a haɗa wani ruwan. Gaskiya kam ki yi da wuri, don ni har na matsu in ga an yi an gama. An gama shirya amarya na ga irin kyan da za ki yi da wannan abubuwan. Hanna ta yi maganar ta sigar zolaya. Babban limamin masallacin Yobe Mosque and Islamic Center da ke cikin garin Damaturu aka gayyato domin ɗaurin auren Tima. Wuri ya cika maƙil da jama'a na nesa da na kusa. Su Dadi suna daga gaba-gaba kusa da limamin. Duk hankalinsu ya tafi ga sauraron huɗubar da ake yi na ɗaurin auren. Yayin da Mahmud ya sunkuyar da kanshi ƙasa, sam ya kasa jin farin ciki da wannan auren. Ya kasa amincewa zuciyarsa kasantuwar Tima a ƙarƙashin ikonsa. Yana ji kamar ba zai iya riƙe ta ba, ji yake kamar nauyin da zai hau kan nashi ya fi ƙarfinsa sosai. Kamar ya buɗi baki ya ce a dakata da ɗaurin auren, a ɗaura da waninsa wanda zai iya riƙe masa amanar Fatima da hannu biyu. Amma ba zai iya ba, ba zai iya furta hakan ba, gani yake idan ya yi hakan tamkar ya yi wa mahaifinsa butulci ne da kuma tozarci. Musamman idan ya duba da yadda dubban al'umma suka bar ayyukan da ke gabansu suka taho don kawai su shaida ɗaurin auren. Sai ya ji kawai ya saduda ya bar wa Allah kawai. Fatan shi dai Allah ya zama gatan shi, ya ba shi ikon kulawa da amanar da za ta hau kan shi. Allah ya ba shi ikon yin riƙo da ita da gaskiya. Dadin Abuja ne da kansa ya karɓi wakilcin Fatima saboda rashin zuwan Abbas ɗin. Dab da za a ɗaura auren Mahmud ya ji mutum ya zauna daga gefensa na hagu. Da farko ya share don sanin yawan mutanen da ke zaune a gurin, wataƙila saboda yawansu ne ya sa dole sai sun haɗa jiki. Amma sai ya ji zuciyarsa ta kasa haƙura da sharewar da yake so ya yi ɗin. Ɗagowa ya kalli gefen nasa, sai kuwa ya ga Abbas zaune a kusa da shi yana kallon sa. Take ya ji wani sanyi a zuciyarsa. Kasancewar Abbas ɗin a wurin, sai ya ji wani sabon ƙarfin gwiwa ya shige shi. Murmushi ya yi wa Abbas ɗin tare da ba shi hannu, shi ma Abbas sai ya mayar masa da martani. Daga nan sai suka mai da hankalinsu wurin da ake huɗubar. Ƙarfe 11:50 na safe a wannan ranar dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Fatima Zahra Kabir da angonta. Abbas lumshe idanu ya ji ya yi da a ce shi kaɗai ne a wurin da babu abin da zai hana hawayen shi zuba a daidai wannan lokacin. Amma yanzun kam da ya kasance a cikin mutane, mutanen da ba zai taɓa iya sanin yawansu ba, sai kawai ya ce, Allah kai ne gatana, Allah ka jiɓanci lamurana. Ɗaurin auren ba ƙaramin al'ummar Annabi ya tara ba, kama daga kan manyan 'yan kasuwa da manyan ƙusoshin gwamnati da sauran jama'ar musulmai baki ɗaya. Mahmud da kansa sai da ya ji faɗuwar gaba, zuciyarsa tsinkewa ta yi da ƙarfin gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkaninsu suke faman ambata a zukatansu. Abbas ne ya daure ya ƙaƙalo murmushi na dole ya aza wa fuskarsa, sannan ya cire hannunsa ya miƙa wa Mahmud suka yi musabaha. Ina muku fatan alkhairi ɗan uwa. Allah Ubangiji ya ba ku ikon yin riƙo da gaskiya da amana. Ya sanya fahimtar juna a tsakaninku. Shi ma Mahmud murmushin ya ƙaƙalo ya yi wanda ya tsaya masa a iya saman leɓɓansa. Ko kaɗan ba wannan ba ne a zuciyarsa. Amma don kawai ya nuna wa Abbas ɗin yabawa da godiyarsa, sai ya ƙirƙiri murmushi shi ma sai ya ce, amin amin yayanmu. Godiya marar iyaka. Kasa sake hannun Abbas ɗin ya suka tsaya a hakan. Abbas gefe ya maida idanunsa yana jinjina al'amarin Ubangiji a cikin ransa. In just a month ga shi an raba shi da farin cikinsa. Wannan aikin kam sai dai a kira da ƙaddara, saboda shi ko da wasa bai taɓa tunanin faruwar hakan ba. Ya riga ya bar wa zuciyarsa cewa Tima tashi ce. Shi ya sa bai taɓa damuwa ya kau da irin hakan ba. Sai ga shi rana tsaka ta inda bai taɓa zata ba aka datse masa mafarkin shi ba tare da ya kai ga ida shi ba. Sai ga shi Tima ta bar shi, bari kuma na har abada. Tunda suka gama maganganunsu kowa sai murmushinsa ya kau. Abbas ne ya so ya cire hannun shi daga cikin na Mahmud, amma sai Mahmud ya sakar masa hannun, dole ta sa ya dawo da kallon shi ga Mahmud ɗin gaba ɗaya. Idanun Mahmud ɗin na cikin na Abbas ɗin ya ce, Abbas, na gode. Na gode sosai da irin ƙoƙarin da kai ta faman yi a kaina don ganin na cika burin mahaifina. Na sani cewa mai son ka shi ne wanda a kullum yake ƙoƙarin ganin baka kauce hanya ba. Wannan ita ce tabbatar da son gaskiya da aminci. Abbas, yau ga shi burin Abbana ya cika, amma ni na kasa jin farin ciki a zuciyata. Ina jin tamkar ba zan iya ba. Ina jin tamkar wani gagarumin nauyi ne ya hau kaina. Abbas, ta ya kake ganin zan iya riƙe wannan babbar amanar bayan ban shirya amsar ta ba? Abbas ɗin sai ya ce mishi, daurewa za ka yi Mahmud, na sani cewa nauyi ne. Nauyi ne ya hau kanka Mahmud, sai dai ba irin wanda kai kake zato ba. Kai dai kawai ka miƙa wa Allah komai, na san zai maka jagora. A hankali ya janye hannunsa daga cikin na Mahmud da ya tsaya shiru kamar mai tunani. Dafa kafaɗarsa Abbas sai ya ɗago ya kalli Abbas ɗin. Abbas sai ya ɗaga girarsa sama ba tare da yi magana ba. Ya kuma ɗan juya jajayen idanunsa ya wa Mahmud nuni ga mutanen da ke gurin. A tare suka miƙe tsaye ganin yadda guri ya haɗe da jama'a ana faman gaisuwa, yayin da da yawa daga cikin mutanen ma tuni sun kama gabansu zuwa gidajensu da masana'antunsu, saboda an riga an kammala komai, aure ya riga ya ɗauru. Kamar jira ake su miƙe kuwa sai aka fara miƙo wa ango gaisuwa da fatan zama lafiya mai ɗorewa. Yadda Abbas ya saki ransa yake amsa gaisuwar a gurin, har in baka sani ba za ka yi zaton ko shi ne ma angon. Domin a zahiri annurin da ke kan fuskarsa ta ninka ta Mahmud ɗin. Bambancin kawai shi ne kasantuwar Mahmud ɗin a matsayin ango ya riga ya bayyana, domin shi ke sanye da fararen kaya har ma da babbar riga. Abbas kuwa bai sa babbar riga ba shi kam. Dukkaninsu suka haɗu suka amsa gaisuwar da duk aka miƙo musu. Sai dai kowa abin da ke ransa daban, kowa damuwar shi kala daban ce. Da haka har suka isa wurin da su Dadi ke tsaye da sauran abokan Mahmud ɗin da ke tare da shi, suna bin su a baya. Su ma su Dadi sai faman gaisuwa suke yi da jama'a suna kuma miƙa ɗimbin godiyarsu marar iyaka. Dadin Abuja ne ya fara ganin tahowarsu, take sai ya faɗaɗa fara'arsa fiye da ta baya. Hararar Abbas ya yana murmushi irin ka shammace mu ɗin nan. Sa'annan ya miƙa wa Mahmud ɗin hannu da sauri. Mahmud sai da ya ɗan rusuna tare da ƙaƙalo murmushi ya yaɓa wa fuskarsa kafin ya miƙa wa Dadin hannun nasa suka gaisa. Dadi na ta masa addu'a da sanya alkhairi, cikin zolaya ya ƙara da faɗin, sauran abokinka ko Mahmud, tunda kai ɗin an samu ka yi da ƙyar, saura kuma shi, don na lura ra'ayoyinku kusan iri ɗaya ne. Murmushi kawai Mahmud ya tare da sosa ƙeyarsa yana wani sunkuyar da kai. Abbas kuwa gurin Abba ya nufa ya fara gaida shi, sannan ya dawo kan Dadi babba Wato daddyn Tima. Daddy bai amsa gaisuwar da Abbas ya miƙa masa ba, sai ya miƙa masa hannu kamar za su gaisa. Sai kawai ya zarce da hannun ya kamo kunnen Abbas da shi ya ce, "Daddy, da zafi fa." Sake ja Daddy ya sai kuma ya sake a take yana murmushi. Abbas ya san dalilin yi masa hakan da Daddy ya yi ba zai wuce baki biyun da ya yi ba ne a kan zuwan shi. Shi ya sa Daddy yake punishing ɗinsa da hakan. Don haka sai ya ce da Daddyn, "Ango nake fa yau, yau ɗin fa, Daddy." Dariya suka sanya dukkaninsu da ke wurin in ka ɗauke Mahmud da ‘yar murmusawa kawai ya yi. Sai shi Abbas ɗin da har yanzu hannunsa ke kan kunnensa yana shafawa, su kaɗai ne ba su yi dariyar ba. Sai da suka gama dariyar sannan Daddy ya juyo da kallonsa gurin Mahmud suka sake gaisawa a karo na biyu. Shi ma Daddy ya sa masa albarka a auren nasa. Daddy gurin Abbas ya juyo ya kamo hannunsa suka fara tafiya a hankali kamar masu yin wata shawara. Sai Daddy ya ce masa, "Ya aka kuma na ganka bayan ka ce babu dama?" "Da ƙyar na taho, Daddy, sai da na yi roƙo tare da cancelling wata tafiya da za mu yi tun a jiyan kafin na samu dama. Amma ba wata matsala ko?" Daddyn ya sake tambayar shi. "Da insha Allahu babu komai, Daddy." Abbas ya amsa mishi tare da faɗin, "An jima kaɗan ma zan koma." "To, Allah ya tsare ya ba da sa'a." Daddyn ya faɗa daidai isowarsu da Daddyn inda suke. Sallama Abbas ya fara yi musu don a faɗar shi cewa zai koma. Dama wai ɗaurin auren ne ya kawo shi. Abba ne ya ce da Abbas ɗin, wai ko ɗan bikin babu daɗi ne shi ya sa zai tafi. Abba ya ce, "Abokinka ne ya ce ba zai yi kowane event ba, da ƙyar ya yarda mahaifiyarsa ta shirya yin dinner, ina jin shi kaɗai za a yi." Sai da Abbas ya juya ya kalli Mahmud sai ya dawo da kallonsa gurin Abban kafin ya ce, "I, ai mu Abba albarkar aure kawai muke buƙata." Abban ma cewa ya yi, "Haka ne, hakan ma ya yi, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya albarkace ku gaba ɗaya." "Amin amin, Abba." Abbas ya amsa masa da shi. Yadda aka tsara wa Tima kwalliya ba ƙaramin fito da ita ya ba, ta yi kyau cikin wani cordless ɗinta blue green mai kyan gaske da ratsin golden a jiki. Ɗinkin daidai jikinta aka yi shi, head, neck, bridal shoes and purse ɗinta ma duk golden colour ne. Sai wani set ɗin ɗan kunnenta na gold da Daddy ya sai mata kwanaki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, light makeup aka yi mata da ya ƙara fito da asalin kyawunta a fili. Ƙawayenta na ta rawar kai amma ita ban da ita ko a jikinta, kamar ma ba bikinta ake yi ba. Hotuna suka yi ta ɗauka da ƙawayen nata har sai da ta ji ta gaji, da ta ga kamar sun dame ta sai ta ce da Hanna su tafi ɗakin Momi, hayaniyar ta ishe ta haka. Ɗakin Momi suka tafi suka yi zamansu a can suka bar ƙawayen nasu. Tima cewa ta yi, "Wallahi ba don ina tsoron masifar Momi ba da cire kayan nan zan yi, Allah in sha iska, duk sun bi sun dame ni." "Ke kika sani, ni dai ba ruwana. Idan ta kama ki dan kina cire kayan tafiya zan yi in bar ki, kin ga bata gan ni tare da ke ba ma balle abin ya shafe ni." Tsaki Tima ta yi kawai ta cire takalman da ke ƙafarta tana wani yatsuna fuska. Duk da haka sai da ta ɗaga net ɗin da aka rufe mata kai da shi zuwa sama. Hanna ta ce, "Yauwa, bari na ɗauke ki a picture." Su Momi da Umma na can harabar gidan ta baya inda ake shirya abinci suna ta ƙoƙarin ganin komai ya kammala saboda baƙin Daddy da suka zo kuma an riga an gama ɗaurin aure. Shi ya sa suke ta hanzari don su ga sun haɗa musu abin da za su buƙata. Lokacin da Abbas ya shigo domin ya gaisa da su Momi ya kuma yi musu sallama don daga nan wucewa yake so ya yi, bai gan su ba. Shi kuma ba son ratsa cikin taron matan nan yake ba. Takaici yake ji idan ya gan su a yanzu, ba shi da burin da ya wuce ya ga ya bar garin Damaturu. Yana gani zai fi jin sassauci. Ko da ya shigo bai ga su Momin ba sai ya cire wayarsa ya kira layinta, sai kuma bata ɗauka ba. Haka ma na ummansa ita ma bata ɗaga ba. Hakan ya sa da ya shigo kawai sai ya wuce ɗakin Momi direct don zaton shi a can suke tunda bai gan su a babban falo ba. Da sallamarsa ya shiga ɗakin, Hanna ce kawai ta amsa sallamar yayin da Tima ta ji wata mummunar faɗuwar gaba. Ta zuba wa ƙofar idanu har ya shigo, shi ma yana shigowa idanunsa a kanta ya fara sauka. Kallon kallo suka tsaya yi wa junansu. Abbas kyan da Tima ta yi ne ya tafi da imanin shi. Sai ya ji wani ɗaci a zuciyarsa na takaicin dalilin kwalliyar tata. Tunowa da ya yi cewa yanzu fa Fatima matar mutum ce, ba shi da damar yi mata irin wannan kallon. Take sai ya kau da kansa gefe tare da yin istighfari a cikin ransa. Dubansa ya mayar gun Hanna da ta tsaya tana ƙare musu kallo da mamaki, inda ta kasa tsaida idanuwanta kan mutum ɗaya. Sai juya idanunta take, idan ta kalli wannan sai ta dawo ta kalli wannan. Hanna ma Umma na kira layin Hanna ina Umma na kira layinta ba ta ɗaga ba.
Cikin sanyi ya yi maganar. Ƙoƙarin fita daga ɗakin Hanna take yi tare da faɗin, "Bari in dubo ta." Dakatar da ita ya da faɗin, "A'a, ƙyale ta, ki sanar da ita na wuce kawai. Ba ta yi nisa ba fa yaya, kuma ma dama tana so ta ganka, in ji ta." "To sauri ki duba ta, kar ki ɓata lokaci," in ji Abbas ɗin. Tare da nufar wajen window ya tsaya yana kallon waje. Tima ma bayansa ta kalla, a hankali ta tashi tare da saka takalmanta. Ta bar masa ɗakin don bata san me za ta ce da shi ba. Wani lokacin sai ta ji ta rasa ƙwarin gwiwar da har za ta iya yi masa magana. Ballantana yanzu da ta gan shi duk ya yi sanyi, sai ta ji ya cika mata idanu, ba za ta iya cewa da shi komai ba. Shi ya sa ta yanke shawarar barin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.